Rariya, rariya.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
A'a, Babaruka. Lafiya na ganki haka ranki a ɓace?
Ba komai, baba.
To ina bako da kika je ki taro ku shigo?
Ban ganta ba, baba, ina ji dai ta gaji da jirana ne ta tafi kafin na fito.
Anya kuwa wannan kwalafatacciyar yarinyar da tana kwalafacin sai ta zo ta zuba wannan tambadadden yaron har za ta iya tafiya bata gan shi ba? Da wuya.
Baba, kin manta da shawarar da Abba yake baki ki daina aibata shi?
Kin gama Baruka, babu uwar da za ta so ta haifi ɗa a cikinta ta aibata shi. Kawai ni ma ina faɗin kalmomin nan ne ba tare da na san suna fitowa daga bakina ba. Saboda ba shi yake ba Abbati. Wallahi tallahi ban yi da in tozarta shi ba ko in aibata shi. Yaron ne yadda kika san an ciwo shi a caca haka yake. Baya ji. In na toshe can ke ya balle can. In na toshe nan sai ya balle nan. Na rasa yadda zan yi da shi. Shi ba abin ka sai da shi ka ci nama da kuɗinsa ba a ce ka sai da ɗan cikinka duniya ta zage ka. Amma halin Abbati, me ake da halin Abbati? Haba.
Alhaji, ina ganin ya kamata mu je ɗakin da aka kwantar da ku mu yi dubiyan nan.
A'a, Alhaji, ai ba batun wani dubiya kuma.
Haba Alhaji, ai abin da ya faru ya riga ya faru. Mu tafi kawai mu yi dubiyan da ya kawo mu.
Shikenan. Ina ganin kuma ko ita Safiya sai ta zauna wajenta, mu kuma sai mu je.
Haka ne, za ki zauna ko kuma ni in zauna ke ki bi babanki?
A'a mama, ki tafi kawai, ni zan zauna da ita.
Shi ke.
Shikenan.
Ya ta ga wannan. Allah ya ƙara sauƙi.
Haba Alhaji, har da wannan wahala haka?
A'a, Alhaji. Ya ta na bawa.
Allah ya saka da alheri.
Hajiya, mu je.
Amin.
To, da Allah ki kula da ita. Yawwa.
To ki ɗauke wannan kuɗin mana. Waye kira kika kafe ni da ido haka?
Hello Umma?
Ki? Wayan mata da hannunki wace umman taki? Da ke nake magana? Kin yi shiru. Shi ma sabon munafurci ne.
Umma, wallahi Firdaus ce ta samu rauni a kafa, yanzu ma a haka muna asibitin da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ai dama na san haka kuka shirya. Kun shirya kashe ta ne kawai. To ban ga laifin ku ba. Ko mu kuka yi mata ita ta siya da kuɗinta.
Umma, amma Umma.
Wani shu. Kai mana baki. Lalace.
Hello? Hello Umma? Hello Umma?
Ya jikin naka ɗana?
Da sauƙi Abba.
Allah ya sawaƙe.
Amin.
Amin. Ai wato jikin ma alhamdulillah. Buguwa ce ya samu yar kaɗan a nan wajen, kuma an ɗau hoton wajen an mana bayani cewa jikin dai da sauƙi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ai ku ne abin jajantawa ma. Kun zo dubiya kuma kun gama da tsautsayi.
Ai babu komai, wannan kaddara ne daga Allah, babu wanda ya isa kuma ya ƙetare shi.
Gaskiya ne. Wa alaikum salam.
Dan Allah ku ɗan yi haƙuri ku ba mu guri, likita zai zo ya duba shi.
Ba matsala. Bismillah.
Allah ya sauke.
Amin.
Ni bari in bi daga
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
A gaskiya Alhaji, ina cikin matsanancin halin damuwa. Zuciyata tana cikin wani mawuyacin hali. Ina cikin damuwa fa Alhaji. Yanzu kuma ga wannan abin da ya zo ya faru.
Ya zami? Mu bayi ne sai da aka yi da mu, kuma Ubangijin da ya halicce mu ya fi mu sanin halin da muke ciki.
Gaskiya ne Alhaji, mu bayi ne. Wannan ne ma ya tabbatar mana da cewa babu abin da za mu iya yi a kai, sai dai mu yi ta addu'a. Allah dai ya mana mai kyau duniya da lahira.
Amin. Allah kuma Ubangiji ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin Alhaji. Wai Alhaji, wani hanzari ba gudu ba. Na ce don Allah ka taimake ni mana kan dai maganar nan da na taɓa yi ma a baya. Wadda na ce da kai ka taimaka ka gaya wa Alhaji. Ni fa na tabbatar Alhaji shi kaɗai da zai iya taimako na in fita daga cikin wannan halin da nake ciki. Alhaji, wallahi tallahi idan ban samu wani agaji akan wannan ba, wallahi zan samu tozarci da ni da iyalina. Don haka ka taimaka mun Alhaji.
Alhaji Halilu.
Na'am.
Ai wallahi ni ma daga baya abin ya taɓa zuciyata. Amma na samu mafita ta hanyar samun ƴarsa wacce ya fi so a duniya. Kuma ba yadda za a insha Allah ta je masa da wata buƙata ya tsallake.
Allah Alhaji.
Allah insha Allah.
Kai, amma gaskiya na ji daɗin labarin nan.
Alhamdulillah.
Kuma yau zan yi kwanan farin ciki Alhaji.
Insha Allah.
Amma don Allah Alhaji, ina so a taimaka min akan al'amarin nan da wuri, domin wallahi al'amarin nan dab da cin mun yake. Wallahi Alhaji.
Ai ba matsala Alhaji.
Kai kai.
Ai mun gode Allah da ya ba mu mafitar mu. Alhaji Halilu.
Ya Alhaji Allah.
To ai ina ga yanzu lokaci yayi da ya kamata kawai ma in kira a mai gida. Tunda gashi muna tare da kai.
Ai ƙwarai kuwa, hakan ma ya fi kyau. Domin gaskiyar magana ina cikin wani yanayi na matsi. Alhaji ya kamata kuwa.
Kawai mu kira shi. Barka da warhaka mai gida. Yawwa haka ne.
Dama mai gida na kira ka ne akan maganar da muka yi akan Alhaji Halidu.
Wannan Musa, wannan maganar ba za ta yi yanzu ba. Ina cikin yanayi mara kyau.
Mai gida, yanayin mara kyau, da fatan dai ba wani lamarin mai matsala ce babba ba ko?
Matsala ce babba amma ba ta shafi kowa ba. Kaina nake son aiwatar da komai.
Inna lillahi.
Yanzu gashi nan dai an gama gwada ka, tsaf ka samu lafiya. Yanzu da za a bincika yadda ka jajjefa kowa cikin wahala. Muka yi ta fama muna ɗauki ba daɗi a asibitin nan muka yi mu komo. Da za a bincika me ka haka nan gurin mace ce.
Baba, Sani ya ga komai dan na samu labarin shine ya kawo ni asibiti. Kamar yadda na yi muku alƙawarin cewa ba zan sake kula kowace mace ba. A kai nake har yanzu ban sauka ba.
Da Allah rufe min baki. Su wayannan gayyan na ayyan da suke ta kiran wayarka maza sunansu ba mata ba? Malami ne kai da zaka ɗaura musu karatu da suke neman ka a waya?
Ni dai a cikinsu ba budurwata. Kuma ko wannan da ake ta wannan magana ake ta maganar na akan ta, ni ban ma san ta ba. Ban san ma ina ta samu namba na ba. Kuma ko ita za a tambaye ta za ta faɗi gaskiya.
Ba mu buƙatar jin maganar da zaka faɗa mana domin ba gaskiya a cikinta. Wallahi Abbati kana bani mamaki. Ko da yake duniya ce ta ishe ka wando da riga.
Haba Mabaruka, ya kamata a ce.
Dakata, ba abin da zaka faɗa min.
Wallahi kin min daidai, don haka shine maganin munafiki. Yawwa, duniya kuma ta fi ɗan buga ruwa jima.
Yanzu babu duk abin da aka
Kaga ba dai ka ji sauƙi ba, wallahi za a dora daga inda aka tsaya.
Allah ya haɗa ni da wata uwa wacce bata fahimci rayuwa ba. Ta kasa gane yadda lamarin duniyan nan yake. Kullum a cikin duhu take, ko da kin yi ƙoƙarin ki fito da ita haske.
‘Yar uwata, ina son na tunatar da ke akan abin da kika sani. Na ga alamar damuwa yana neman ya mantar da ke. Su fa iyaye haƙƙinmu ne mu yi musu biyayya. In dai har ba saɓa Allah suka yi ba, ya zama dole ne musu abin da suke so. Amma ya kamata ki sassauta harshen ki, ki san kalaman da zaki dinga faɗa. Iyaye iyaye ne.
Gaskiya ne Safiya, amma abin akwai takaici. Wasu abubuwan da nake muku ba a san raina nake yi ba. Kawai dan ina biye mata ne ina muku don in faranta mata rai. Amma ni na san ba daidai nake yi ba. Ta raba ni da ku, ta hana ni mu'amala mai kyau da ku. Shin Safiya, ki gaya min ina da wasu 'yan uwan ne da suka fi ku? Ko kuma ina da wasu 'yan uwan ne bayan ku? Kullum nuna min take yi, ba ni da wasu maƙiya sama da ku. Yanzu kuma ta matsa Abba sai ya sake ta. Shin Safiya, wannan wace irin uwa ce?
Ki yi haƙuri ‘yar uwata. Babu wani abu da yake dawwamamme a duniyar nan. Insha Allah wannan ma zai wuce. Kin ji?
Hatta wannan faɗuwar da na yi, ita ce sila.
Kamar yaya? Wani abin ta faɗa nake yi a hanyar na tahowa?
Ba kowa ba ce ta kira ni, ita ce ta kira ni. Tana ta zagi na da aibata ni da munanan kalamai. Hakan ya sa zuciyata ta ɗaci. Zafin abin ya sa ban san lokacin da na zame na faɗi ba.
Kin ga ‘yar uwata, ki yi haƙuri. Kin san aikin nan har yanzu ba a gama shi ba. Kuma kar ki je garin damuwa ki haifar wa kanki wani damuwa na daban da zai shafi rayuwarki nan gaba. Dan Allah ki yi haƙuri, kar ki dinga sa damuwa a ranki, kin ji? Ina tare da ke insha Allah.
Nana kenan. That is very good. Aikin kina kyau, Nana.
Wallahi ba ƙoƙari na ba ne ba, naka ne, domin in ba don kai ba da ban kai wannan matsayin ba, likita.
Haka ne, to na ga gaskiya jikin nasa yayi kyau. Saboda haka ina ganin daga nan zuwa yamma, in dai ba wata matsala aka samu ba, zan iya sallamarsa.
To an gama insha Allah.
Yawwa, ki koma da wannan yanzu, daga nan zuwa kowane lokaci zan iya neman ki.
To shi kenan insha Allah.
Ki je ki aje, zan neme ki.
Haba tauraruwa ta, laifin mene haka na ga kin fito ranki a ɓace? Ina haɗa ki da girman Allah ki yi haƙuri, domin ɓacin ranki babban masifa ne a gurina.
Ai na ɗauka tsuntsaye ne ka samu, shi isa kake ƙoƙarin canza sheƙa.
Haba Hadiza, haba, ai ko a mafarki kika irin wannan mafarkin da zarar kin farka ya kamata a ce kin fara ƙaryatawa.
Ba zan ƙaryata ba Sani. Na lura kamar baka damu da halin da zan shiga ba na rashin ganinka. Na gaza samun natsuwa daidai da wuni guda, amma kai ko a jikinka. Waya ma sai ka ga dama kake ɗagawa.
Na fa gaya miki cewar Abbati a kwantar a asibiti, kuma mai gidanmu kamar uba yake a gurin shi, duk wani ɗawainiyar shi nake kula da shi.
Ni ina ruwana da wannan tsinannen mara mutunci.
Haba Hadiza, ba kin ce kin yafe mishi ba albarkaci na a gurin ki?
A da na yafe mishi, amma tun da ƙawata ta bani labarin abin da ya mata, wallahi na tsine mishi ba adadi.
Me mata kuwa haka Hadiza?
Aminatu.
Na Umma.
Wannan hidima haka da yaron nan yayi, wannan ƙoƙari haka?
Yau ƙoƙari wallahi.
Umma Safras ai ba daga nan ba. Ai shi ya ce hidima in dai ta annabi ce yana gaba gaba ko bai san mutum ba. Ballantana ma ni.
To ai shi kenan. Amin wa alaikum salam malam, sani da zuwa.
Wannan kayan fa da na gani a nan.
Wallahi malam, saurayin Aminatu ne ka mata na Maulidi.
Yanzu anya saboda kina da hankalin ki kuwa? Mutumin ki kawo kaya irin wannan bai turo magabatansa ba, ba a yi wata magana ba, haka kurin ki karɓi kayansa ki zo ki zube. Ban yarda da wannan ba. Tun da wuri ki gaya mata kirawo shi a waya. Ya ɗebi kayansa ya koma da shi, ban yarda da wannan ba. Ba na buƙatar wannan. Ba na buƙata.
Ai shi kenan malam.
Haba dan Allah, ya daga cewa ku zo ku kwashi kayan ku, kawai sai ku bubbuncin wa'innan riguna. Kai ba ku gan ku ba ne da Allah?
Haba Amina, wancan majalisan fa sun ga shigan mu. To kuma kina ga ai abun kunya ne a ce mun wuce da shi ta gaban su.
Kin ga wannan manyan rigunan shine za mu samu mu saka kaji a cikin babbar rigar.
To shi kenan, babu komai masoyina. Amma ka san abban namu yana da wuyar sha'ani, yana da tsatsauran ra'ayi.
Kar ki damu. Idan na turo magabata na aka yi maganan nan, na tabbatar da cewa zai yarda da ni.
Tabbas haka ne.
Kin ga mu samu mu je mu ɗebo kayan nan saboda wannan majalisan akwai 'yan sa ido.
Tabbas haka ne. Bari mu ci ko?
Je?
Kun ga, ku yi haƙuri. Wannan kaya da ku gani wai ba wai mun raina muku ba ne. Abin da isa ya ce karɓi kayanku, mu ba ƙa'ida ce a gunmu. Saurayi ya kawo wa yarinya kaya a taimaka hidima ba tare da an yi wata magana fuska da fuska ba. Sura ku yi haƙuri ku ɗauki kayanku, ba wai mun raina muku ba ne. Lokacin da aka ce kun turo manyanku an yi magana fuska da fuska an fahimci juna, to idan Allah ya sa ta je gidanku in ma a komai za ku mutu ku cika mata ɗakin ta da kaya rijib, shikenan ta ku ci ta je gidanku. Amma dan Allah yanzu ku yi haƙuri ku ɗauka ku tafi. Kun ji ko? Mu gane?
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Yau da ra'i ta ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne.
Abu mafi muni ta yadda ya cusa mata son shi a cikin zuciyarta, ta yarda da shi, ta kori masu santa da gaskiya. Daga ƙarshe ya gudu ya barta, har yanzu ba ta yi aure ba, kuma ba ta fidda tsammanin dawowar shi ba.
Har sai da na je gidansu. Ta bani wannan labarin da nake baka, ta kuma nuna min hotunansa. A nan ne na farkar da ita daga baccin da take, na kuma gaya mata ko shi waye, na kuma sanar da ita ba zai taɓa dawowa ba har abada.
Subhanallah. Wallahi Hadiza, ina jin tausayin rayuwar Abbati akan 'yan mata. Abun da yake baya kyautawa.
Bar shi, bar shi, Allah baya zalunci, kuma baya tare da mai zalunci, kuma akwai lokacin da zai nadama, a lokacin ba za ta yi mishi amfani ba.
Subhanallah, Alhaji lafiya?
So nake a wulaƙanta ta, a ci mutuncinta, a ƙasƙantar da ita.
Wace ce?
Ruwan ido, ruwan ido.
Gana reception ba ganki ba. Okay.
Ruwan ido kan soyayya, ruwan ido.
Mu je ki kai ni gurin shi, saboda ina so in san wani hali yake ciki, zuciyata gaba ɗaya ta gagara sukuni.
Sai wani rawar kafa kike akan namiji, wai ke kina son shi. Kin san darajar mace kuwa? Kin san wace ce mace kuwa? Wallahi kuna zubar mana da darajar da Allah ya bamu a matsayin mu na mata.
Ke?
Ruwan ido.
Kin san da wa kike magana kuwa? Ki saisaita kalamanki, sannan ki gargaɗi harshen ki ya ringa sarrafa kalamai kamun ya farta wa mace mai daraja irina.
Amma dai ke baki san kanki ba. Ki dinga bibiyan namiji sai ka ce ba mace ba.
Ke! Kalmominki sun yi kama da na matalauta. Shi yasa fa ni kin gane nan ban cika son rayuwa a cikin irin ku ba. Saboda ku kasada kadai ya isa ya sa mutum sai ya faɗa a ƙasa. Ko da ke ba zan yi mamaki ba. Saboda shi ɗin na daban ne. Kuma ina son sa. Kuma babu abin da ba zan iya ba saboda shi. Sannan kuma ina tunanin cewa ba dai har yanzu kina son shi ba. Saboda idan har yanzu kina son shi ko, ba san wani irin mataki zan ɗauka ba a kanki.
Ke?
Ke? Ni kika mara?
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.